أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen Annabi da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Da farko muna ma Allah madaukacin sarki godiya wanda ya ba mu dama halartar wannan mazauni mai albarka. Muna addu'a magabatanmu, malumanmu, iyaye, abokanan arziki wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi kansu, Allah sa sun futa. Mu ma namu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Muna nan kullum muna addu'a iyayenmu da suke tare da mu, wayanda suke da lafiya Allah ka kara musu lafiya, wayanda kuma ba su da lafiya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Muna nan muna ci gaba da karatu cikin littafin mu Risala, Sharh Abi Zaid al-Qayrawani. Yau za mu fara fi za mu tashi wa fi janin al-hurra ghurratun abdun aw walidatun tuqawwam bi 50 dinar aw 600 dirham wa turas ala kitabillah. To amma kamin mu fara karatu, wani lokacin muka zo muna kawo maudu'in da ke fita karkashin karatu ko tsarin karatu na, don me yasa shi mai yana da muhimmanci ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Farko akwai waɗansu ababen da ya kamata mu yi ƙoƙari mu tabbatar mutane sun san shi. Farko shine kun ga kamar wankan gawa. Wankan gawa yana da muhimmanci jama'a, mun san yadda ake wankan gawa. Don me yasa yanzu ba kamar da ba ne, in aka samu mutuwa anguwa shewar lokaci za a je an yi wani mutuwa kuma an waye gari abu ne dare da rana ana ciki. Da safe in ba je ba kabira ba, da rana an tafi ko da yamma za a je, kuma musulmai ake binnewa kowane lokaci ha zo ya kai mu ma za a kwantar da mu wuri. Shi yasa yana da muhimmanci yanzu irin wayannan shirye-shirye ba wai shi an ce malamai kadai ba, don abu ne da za a iya koya kuma za a iya shi. Kun ga yadda ake koyan alwala a iya, ni ina gan ma alwala ya fi wankan gawa wuya ma, amma don mutane ba su sa hankali su koyo, wani abu ya faru shegan kama ana neman mutum a kira shi nisa, sannan shi zai zo ya zo yi wankan gawa. Wannan bai dace ba. In an samu wanda ke kusa ya fi iya, ya iya, ba lalle ba ne shi a nemi hannisa a zo, don gari ya yi girma, mutum guda biyu ya ce zai wanka, zai ma gawayen gari duka wanka ba, yana da wahala. Sannan mu sani fa cikin addini wane ne kamata ya yi magawa wanka? Shine wanda ya fi kusa ga gawa fiye ga kowa da ke da ilimin wankan gawa. Shi yasa an fi so ma namiji in matan ta rasu shi ya kamata ya ma matan shi wanka. Na mace kuma miji kuma shi ya rasu, wanda aka fi so matan nan in za ta yi za ta yi ma mijinta wanka. Don jama'a ba inda ake kula da asirin mutum kamar wurin mutuwa. Shi yasa yana da muhimmanci wurin wankan gawa a samu mutane masu amana wayanda suke da ilimi na yadda ake wankan gawa. Don mutum bayan ya riga ya bar duniya ana samun da yawa mutane suna sake saki ana zuwa cikin halittansu ko cikin fuskokinsu ko wani abu makamanin haka. To shi yasa kowane lokacin da za a mutum da zai magawa wanka shi ya zama mai amana, ba mai yawan magana ba, mai surutu ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake liyugassila mautakumul ma'munun, wayanda za su yi magawakin ku wanka ya zama masu amana, mai amana. In ya ga alheri ya yi magana, in ya ga kishiyan alheri shi ya shiru.
Don gaskiya akwai wayansu gawa, wayansu mutane bayan mutuwan sun ka gane shi baka tsammani wanda ka sani ne, yana sake gaba ɗaya ne. Ka duba ka kasa gane shi, kuma shi ne. Haka rayuwar duniya yake, ya sake. To in ka ga irin abubuwan nan, shi ka yi shiru, kaka doki magana ka je waje, na gan wani fuskan shi ya yi baki, na gan wani ba da baka gane shi, wayannan duka bai dace ba. Wayansu mutane kuma in suka mutu bayan fitan rai, in ka gane su ka ce suna murmushi ne, ka ce ma ba su mutu ba, ka ce yana ma yana saurara ka, ga fuska na walkiya, ga haske, ga ni'ima kan fuska. To wannan aka gani wai ba laifi ka kai magana don alheri ka gani. Amma ka gan kishiyar alheri baka magana. Za a yi sannu sannu a je a bisa shi. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai hisabi. Shi yasa yana da muhimmanci. Shi ga gan wani lokaci yaro kankani, baban bai yi ma yaron nan wanka, shi yana gudu gudu yana neman wane ne zai zo yi ma yaron wanka. Ai ya kamata kai lokacin da yaro ya riga ka tabbatar rai ya fita, kamin ma ka je ka ce wai za a je makabira, ya kamata kun tun yi wannan kun gama. Ba wai shi kuma a guda je nan, a guda dawo nan, a guda ana neman wane ne zai yi ma gawa wanka. To gashi nan kuma bugu da kari, muna samun damuwa wurin mata, wurin maza ma muna samun sauki masu yi ma gawa wanka, amma wurin mata su wane ne yana da wahala samu. Don ba mu karantar da mata, ba mu fadakar da su, ba mu koya musu yadda ake ma gawa wanka. Wani shekara da na gan kama abun ya riga ya zama ruwan dare, matan ba su iya yadda ake wankan gawa. Na tara mata, na bar aka tara mini mata gidan Ajiya Cakala, Allah shi kanta. She nake su zo su duba yadda za a yi ake ma gawa wanka. Mun nemi bebe roba babba, muka kwantar da shi kan table, pratique ba magana kadai ba. Don mutum kai abu ya gani da ido yana shiga cikin kai, ya fi wanda kake magana. She na nemi bebe roba babba na kawo, na kwantar kan table. Su duka suna sai ga yadda ake ma gawa wanka. Wani lokaci kuma muna samun gawan da cikin hasari kamar accident ya ji ciwo, yadda ake ma shi ma wanka daban ne da gawan da bai da ciwo cikin jikin shi. Wannan duka na da muhimmanci mu gane. Sannan za ka zo ka ga ana sa ma gawa wanka, jama'a mutane bakwai takwas suna cikin wurin wankan gawa, bai dace ba. Don wurin nan ba so jama'a su yi yawa. Mutum biyu ya iya yi mishi wanka ya wadatar. In bai iya kara uku, in uku zai yi, bai kamata kara na fudu ba. In dai fudu zai, bai kamata kara na biyar ba. Shi a duba daidai wanda za su iya su yi ma gawan wanka. Wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma wurin wankan gawa, za a zo a yi ma gawa wanka. Wani lokaci an sa ma kabilanci cikin wankan gawa. Wayansu na nan in gawan nasu ne ko ba su da wanda ya san yadda ake ma gawan wankan, yana samun damuwa ke iri kaza ma gawan shi wanka. Akwai wannan kuma cikin gari yana nan. Akwai mulahazat, abubuwa ne da muke gani. Ba mun zauna wurin karatu ba, nan za mu isa da wannan sako, nan za mu yi magana. Kabilanci ya shiga ma har wurin wankan gawa. Za a kawo gawa, suwa za su yi ma gawan wanka? Wai wane, kuma mu duka mun tabbatar wane ya san yadda ake ma gawa wanka, amma shi su samu damuwa, sun fi so ake su ne za su yi ma gawansu wanka. Eh, in ya dace mun yi wannan kamar mu muka fi kusanci ga gawan, kuma mun san yadda ake ma gawa wanka, ba ta fuskan kabilanci ba, ba ta kyaman wani ba, wannan ba laifi. Amma wani ya zo, tun da aka ce wane ne, shi ya samu damuwa, dai wane ne bai ma gawan mu wanka. In Allahumma dai in wannan wane kuma mutum ne da bai da amana, in ka san kama ba mai rika amana ba ne, kana da dama ka doki gawanka ka je da shi inda za a yi ma gawanka wanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sannan abun da ya kunshi wankan gawan, kun ga akwai wasu masallatai an yi wurin wankan gawa. Wannan yana sauwaka ma mutane wankan gawa. Don za ka yi ma gawa wanka gida daban ne in aka sa inda aka tanada na wankan gawan, shi ku gan kamar komi na zuwa muku da sauki. Wannan kuma ya zo ya shiga yanzu, kabilanci ma na shiga ciki. Wani na gan tun da masallacin ga ba na irinmu ba ne, Tunda filin ga ba mu muka tanada shi ba, mu muka kawo wannan fikira ba, yana ga ya masa yi magawan nan wanka inda za su da kansu kamin su yi magawan wanka suna samun damuwa, sannan gawan da kanshi na samun damuwa. Me yasa ƙasashen da suka waye, Saudiya, akwai inda aka yi ne na wankan gawa. In aka riga ka mutuwa ba a kai gawa gida, ana kai gawa inda ake ma kowane gawa ke wanka ne. In aka kai wuri aka shiga, sai dai ku zo a sa cikin, a sa mishi likafani, kuna gani, a doki gawan kwaje da shi masallaci don a samu a yi sallan jana'iza kan gawan nan. Amma wayan abubuwa duka yau mutum ya riga ya rasu, kamin ya mishi wanka shi a walakatar da gawan nan, a wahaltar da gawan nan. Subhanallah, jama'a su shiga kanshi, mutane takwas, mutane 10, wane na magana nan, wane na kuwa nan, wane na jan nan. Wayannan duka bai dace ba ya shi wurin gaban gawa. Don bani Adam, alfarman da Allah ya ba bani Adam a raye, irin wannan ya ba shi kuma bayan mutuwan shi. Ya kamata a kiyaye mishi wannan, a yi ƙoƙari a kiyaye. Aka kare wurin wankan, ya kamata kuma a koya wa mutane yaya ake sa likafani, yaya ake sa likafani, yaya ake sa likafani. Wannan kuma ba abu ne da ba iya ganewa, an ya a karantar da mutane, a fahimtar da mutane. Shi yasa in Allah ya yarda ma za mu neme wayansu juma'a kan hutuba duka wayannan za a yi don a isar da sako, a fahimtar da mutane. Ba abu ne da ba za a iya ba, kowa ya iya shi aka yi mishi bayani. Amma wane ne zai samu dama ya ce bari in zo a karantar da ni, a fahimtar da ni, a fadakar da mu yaya ake wannan? Don abu ne an waye gari duniya inda dogon rai, wallahi abun ba jama'a za su tashi su yi ba, mutum guda bai iya yin shi. Mutum guda ba zai iya ba. Don gashi nan an yi mutuwa nan, nan kuma aka ja ka yi mutuwa, nan aka ja ka yi mutuwa. To ku duba kwanaki baya irin yanayin da muka shiga ciki, mutuwa gaba da cikin accident ya yi yawa. In aka ce mutum guda zai ma mutanen nan wanka, ya yi? Bai yi. Ya kamata ana samun mutanen da suka iya abu. Wani ya zo in ya ka kawo gawa gaba da shi yana neman waya, yana kira wayansu, wai ku zo an kawo gawa za a menene wannan? Kai da kanka in kuka sa aka karantar da ku, kun ya ku yi wannan aiki. Wayansu suna makabira, sannan wayansu kuma suna kan gawan nan suna ma gawan wanka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Game da abin da ya ƙunshi likafani, shi ma na da muhimmanci, ya kamata kowa ya san yadda ake sa likafani. Ba wai shi an zo ana nan ana gaddama. Asali Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo batun likafani, akwai likafani wanda ake ce mishi ma likafani iri biyu ne. Akwai likafanin da muke yi saboda mu samu dai maza maza in jama'a suka yi yawa mu je mu kai su makabarta. Akwai likafanin da ake yi na dunki, menene babban a kwantar da shi kasa, sannan a yi na zani wanda ake daurewa nan, sannan a yi guda fude saka yi mishi kamar riga, sannan a doki wanda ke kasa babban nan a rufe, a doki nan kuma a rufe, shi ya wuce kai da kafa a samu a daure. Wannan na wani ɓangare kenan. Anya kuma salasa lafa'if, an yanka likafanin nan guda uku, a dibiya na farko, a dibiya na biyu, a dibiya na uku. Sannan in aka kwantar da shi, a doki wanga a rufe, a doki nan kuma a rufe, a doki wanga kuma a rufe, a doki wanga kuma a rufe, har ya wuce kai da kafa, sannan a nade a daure. Wayannan duka ya wadatar. Amma in ka iya koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi. Don akwai wanda ake ce ma al-ijiza, halatul ijiza, wanda muka yi ba mu yi laifi ba. Akwai halata kuma da ake yi wannan na iyawa, wanda ke da gwaninta cikin wannan shi ke irin wannan. Yana da muhimmanci. Sannan muka kare wurin dokan gawa, a je makabarta. Wannan kuma akwai tsarin da ake dokan gawa, akwai inda aka sa masu hawa daidai na suke, masu tafiya daidai na suke cikin jama'an da ke tafiya, daidai na ne ta wani wuri ya kamata a aza gawan, za a aza kan kai ne ko kafada. Wayannan abubuwan nan duka ya kamata karantar da mutane mu gane me muke cikin addini. To wani lokaci ana magawan wanka inda aka yi wankan, kamar makabiran Dapangu muna zuwa muna sallah wurin makabira, bayan makabira muke sallah. To muka kai wurin sallan kuma Har yau akwai mutane da dama sun zo suna shiga cikin jama'a suna sallah ne, ba san ko me ake cikin sallan gawa ba. Hasali wani suna tsammani ma ko baka yi alwala ba kai kai sallah. In sun zo mutane na za a yi sallan jana'iza, yanda suka zo haka suke shiga, shi zo su saya ga safu karkace, sai su Allahu akbar su shiga. To wayannan duka ababa ne da za a iya gane, kamar yadda kace salloli biyar, haka za ka shi ka tambaya karantar da kai kuma yadda ake magawa sallah. Ba na yi shi ashwaiyan ba ne, sallah ne da ake kamar yadda muke sallolinmu, amma ba ruku'i, ba su da ciki, ba sajada ciki. Wannan kuma da sauƙi. Wani lokaci muke magana makabira, in dai aka kawo haka, ya kamata malami da zai ba da sallah ko wanda aka wakiltar da shi ya yi sanarwa, ya yi ma mutane bayani. Takbiran farko ga yanda ake yi, takbira na biyu ga yanda ake yi, takbira na uku ga yanda ake yi, takbira na fudu ga yanda ake yi. Shi ma na da saukin fahimta. To, don tsoro kan lokaci ya tafi ne ba mu yi darasin ba, shi yasa nake zuwa gurguje haka. Da ya kamata ko wurin wankan gawan yanzu yanzu ga na yan gwada yanda ake wankan gawan da bai dokan lokaci, kowa ya iya yi. Na je da barin yi yana da muhimmanci. Yaya ke wankan gawa ake sifat gusul, yaya ke wanka gawa. To mu sani kamin yayi batun wankan gawa, mutuwa muna da iri biyu ne na mutuwa, akwai maut, akwai katl. Amma duka dai mutuwa dai ne, amma akwai hala mutuwa iri biyu. Akwai mutuwan da ake cewa talafil jism summa izhaqur ruh, sannan akwai mutuwa ake ke izhaqur ruh summa talafil jism. Saboda wannan ne Allah yake cikin Alkur'ani mai girma, au wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutil. Ya kawo sifa biyun nan duka. Wai annabi koko annabi ya mutu ne koko a kashe annabi, ai duka mutuwa ne. Amma mutuwa na nan, kashi na nan, menene bambancin su? Mutuwa shine wanda ya kwanta ciwo haka ko kan gado ya mutu, shi mautu kenan. Katl shine mai wanda aka bata gangan jikin sannan ya mutu. Akwai wani gangan jikin bai bata ba, ya mutu ne, bayan mutuwan shi ne in an jima shi gangan jikin ya mutu, ba gangan jikin ya bata, shine mutuwa adi, almautu adi. Kamar mutum ya yi ciwo gashi nan da lafiyan shi, ko wani tension ko wani abu, gashi nan a ce gaba ɗaya ya mutu, amma ga jikin shi bai rame ba, kuma ga lafiya, lafiya jikin na da lafiya amma ba rai, wannan mautu kenan. Sannan katl shine mai wanda aka bata gangan jiki, sanadiyan wannan shi rai ya fita. Wannan kamar accident, wayanda suke mutuwa cikin accident duka ba rai ke jikin ke batawa sannan rai ya fita. Ina fata ana fahimtar magana. Jikin ke batawa sannan rai ya fita. Amma akwai wani mutuwan farko shi rai ke fita sannan jiki ya bata. Kamar yanzu ka doki bindiga ka halbi mutum, in ka halbi mutum da bindiga, ai ba ran nan ka halbi ba, na ka bata gangan jikin ne, sanadiyan wannan shi rai ifta, shine halatu qatl. To wurin wankan gawa, in dai halan farkon nan ne rai ya fita amma gangan jikin nan bai bata ba, wannan na da sauƙi. Mun kawo shi, mun doki gawa muka kawo muka aje inda za mu yi magawan wanka, don wallahi yana da muhimmanci. Shi yasa nan ba mu da kayan aiki ne. Inda akwai kayan aiki, mutum guda na magawa wanka, mutum guda yana magawa wanka inda akwai kayan aiki. Don me yasa? Inda ake dibiya gawa, buton da mashin ne, shi mashin ke daga, shi ke saukar, shi ke zuya gawan yanda wanda ke wankan gawan yake buƙata. Sannan rubini ne aka sa wanda ke kawo ruwan zafi da ruwan sanyi. In ya kama wannan ruwan sanyi kenan yi mishi wanka, in ya kama wannan kuma ruwan zafin kenan yi mishi wanka yanda yake so. Bayan ya gama kuma ga sabulu, ga abubuwan da ya kamata a sa. Shi yasa mutum guda ya iya magawa wanka inda aka tanada, aka yi tsarin yanda ake magawa wanka. Amma yanayin da muke nan ganna yana da wahala, saboda shi dai a doki a dibiya, wanda za su taimaka a zuya shi, wanda za su taimaka a zaunar da shi. To wayannan duka ababa ne da ya kamata mu san shi. Farko aka kawo gawa, me ya kamata yi?
Za a kwantar da shi kwantar wanda in aka tada gawan nan yana duban alkibla. Ina fata ana fahimta. Za a kwantar da gawan, in dai muka yi kamar za mu tada gawan a zaune haka, shi fuskanci alkibla. Wannan ake so, amma in hali ko inda za a yi ma gawan wankan ba a samu a yi haka ba, ba laifi. Ko ya fuskanci inda aka ta yana duba wurin faduwan rana, wannan bai komai. Amma mafi kyau shine in ya ka kwantar da shi, aka tada shi kadan, shi yana fuskanci gabas. To, in muka ce haka ya ma'ana muka kwantar da shi, kafafuwan na duba gabas kenan, kan na duba yamma. Bayan mun kwantar da shi, shi mu yi ƙoƙari mu kiyaye ƙwarai tsaraicin gawan. Farko abin da za mu kula da shi, mu nemi zani. Amma yau muna da wasu zanuwan da gaskiya ba su da kyau wurin wankan gawa, amma wani lokaci darura da rashin shiri. Muka in zanin ya jiku, shi manne kan jikin gawan, bai da kyau. A nemi zanin da ke da nauyi, misali kaman kuntu, kaman wani abu, ko da ya jiku bai ba da tsaraicin gawan, kuma bai manne kan jikin nan da zan da ta fuskan da za a iya ana ganin abun da suran jikin. Muka kawo farko, me ya kamata? Shi mu tada gawan kadan, alama za mu tada gawan kamar zai zauna, ko da akwai wani abun da ya kamata ya sauka, shi ya sauka gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Muka kawo gawan, mu yi kamar za mu tada gawan zaune, ba da ƙarfi ba, cikin kwanciyar hankali da lumana. Shi mu tada gawan nan kamar zai zama, ba zama haka ba kuma ba kwanciya ba. Ko da akwai wani daudan da ya kamata ya fita lokacin shi ya fita, ana a kama mishi ruwa. Wani lokaci, subhanallah, fitan rai na da wahala, fitan rai na da wahala. To zai zama akwai wani daudan da ke fita bai samu ya fita ƙwarai ba. Don me yasa? In aka yi wannan ya fita, aka kama ruwa, to ba zai bata likafani aka kawo shi za a dibiya kan likafanin ba. Bayan an samu wannan, an iya kuma a danna cikin nan sannu, ba ƙwarai ba, sannu sannu, sannu sannu. Don me yasa? In akwai wani abu ya fita, farko a kama mishi ruwa. To wurin wankan gawa a kiyaye ko ya zai kar ruwa ya shiga cikin hanci ko baki, yana da muhimmanci. Don mutum ya riga ya mutu, in ruwa ya shiga hanci yana sauka kasa gaba ɗaya, in ya shiga baki yana sauka. Shi yasa a kiyaye kan ruwa ya shiga, ko wani na nan in za a yi ma gawan alwala, shi ta zuba ruwa da yawa, ruwan na shiga cikin hanci, in yayi yawa ya sauka kasa. Yasa wannan kuma na da muhimmanci sosai sosai. Muka yi wannan, muka kama ruwa, muka kare, me za mu yi? Shi mu kama mu yi mishi alwala kamar yadda muke alwala zuwa masallaci. Sai mu yi alwala. To duk lokacin alwala da duk abun da za mu yi yana da muhimmanci ƙwarai mu kiyaye tsaraicin gawa. Duk abun da za mu yi, bakin nan har wurin gwiwa ya kamata mun tun rufe, rufe wanda ba yanda za a yi mu gan wani abu ne. Wanda zai wankan ya neme, ana neman ragga ko wani abu a daure hannu, amma zamani ya zo muna da gant da muke sa. To me yasa kadiman wancan lokaci ake ce a sa ragga hannu? Ko da za ka kama mishi ruwa, kan hannunka ya je taba al'auran shi da zai iya baka ka gane yaya yake. Don yanzu gant mun nan kamar hannu ne, bai da, yana bai da kauri, bai da, gashi nan ka sa shi kamar yasosinka. Shi yasa wani lokaci in za ka kama mishi ruwa, bayan ka sa gant, shi kuma ka sa ragga. In dai wurin kama mishi ruwa ne, shi ka sa ragga wanda ko da hannunka ya taba al'aura ba za ka yi ka gane yaya yake ba. Ina fata ana fahimta. Wayannan duka na da muhimmanci wurin wankan gawa, don bani Adam, girman da Allah ya ba bani Adam a raye, ya kamata mu kiyaye wannan mutunci da mutuntawan da addini ya ma bani Adam. Bayan muka yi alwala muka kare alwalan kuma, ku yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari kar ruwa ya shiga hanci ko ruwa ya shiga baki. An sa hannu a wanke mishi kamar yadda yake. To wani lokaci kuma muna samun wayansu gawa sun ji ciwo. Za ka zo ka ga wani gawa hannu gaba ɗaya nan gaba ɗaya ya bata, ba hannu, ko hannun na gaba ɗaya Ya riga ya zama rugu-rugu. Za a zuba ruwa kai? A'a, za ka jika ragga ko wani abu ka share wurin, kuma kakka ta sa ragga cikin kurjin nan kana abun nan, kamar yadda dai yana da rai. In ba a sa wani abu cikin kurjin da zai yi mishi ciwo, sai ka yi shi ta sannu da kwanciyar hankali, sannu da kwanciyar hankali. Don na accident ana iya gani halati da dama. Akwai wayansu halolin da zaka ga cikin accident, in za a yi mishi wankan gawa, yanda ake wanka bai yi, an ba an kara sa ruwa cikin jikin nan ha, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kare lafiya. Shi yasa wayannan duka ana yi da hikima da sani da sannu da lumana da kwanciyar hankali, ka yi mishi kamar yana da rai ne. Aka kare yanzu alwala, she a neme, inda yana buƙatar ruwan zafi, mu nemi ruwan zafi. In bai buƙatar ruwan zafi, ba damuwa. Amma wani lokacin dai na hasari ne, muna buƙatar ruwan zafi, saboda jini ya bubushe wayan wurare da ya kamata mu sa ruwan zafin nan mu samu cire inda jini ya bubushe, mu samu cire shi duka ya zo lafiya lau. To, wankan far na muka kare shi, mu fara gefen shi na dama, mu yi wankan farko na dama, sannan mu koma mu yi na biyu. To, wannan muka yi wannan muka kare, na biyun da za mu yi, ya kamata mu nemi ruwan da ke da kaman sabulu, kamar abun da ke fidda dauda. Mun ya mu yi amfani da abun da ke fidda dauda, kamar su shampoo ko sabulu, duk abun da dai munazzifat ka, duk abun da ke fidda dauda, mun ya mu yi amfani da shi wanda bai cutar da gawan. Muka yi wannan muka kare, muka sa. Yanzu na uku, shi mu sa ruwa don mu cire sabulu da abun da ke kan gangan jiki. To, lokacin da ake wannan yana buƙata muna da kafur, muna da wayansu abubuwan da kuma ke koran wari ko wani abun da zai ba da kamshi. Mu ya mu yi amfani da wayannan kuma don mu samu mu sa mu yi mishi wanka yadda ya kamata. Duk da lokaci ko ya za mu ya kiyaye saraici, ka yi wasa wani abu ya fita. To, bayan mun riga mun kare, in akwai abun da za mu yi mu share jikin nan, kamar serbet ko wani abu, a share jiki. Don me yasa? Muka doki da ruwan nan muka kawo kan likafani, mun yi mu bata likafani nan da me? Da ruwan. Inda aka tanada na wankan gawa da aka yi shi na zamani, bayan an kare wankan, ana dokan gawan nan inda aka yi wankan nan, a maida shi kan wani gado daban inda za a sa mishi likafani. Wannan duka yi ƙoƙari a kiyaye she mu saya nan. Zan ji a gurguje. Farko muka kawo gawan, she mu yi kamar za mu zaunar da gawan kadan, ba zama kamar yadda muke zama ba, kuma ba kwanciya, saka sakiya. Inda ko abin da ya kamata ya fita, ce ya fita, a mishi, a kama mishi ruwa. Bayan mun kare, she mu yi mishi alwala kamar yadda muke alwala na zuwa masallaci. Bayan mun kare, she mu yi mishi wanka, mu fara ɓangare na dama, sannan mu yi ɓangare na hagu. Yanzu farko kenan. Wankan na biyu, ya kamata mu nemi abin da zai cire dauda, kamar su sabulu, kamar su kafur ko wani abu, mu yi wankan. Bayan mun kare na uku, sannan mu nemi, ya sunan shi, ruwa haka, mu yi mishi wanka, mu fidda sabulu da dauda. In daudan ya fita, in daudan bai fita wanka na uku ba, she mu je na biyar, mu yi na fudu da na biyar. In bai fita ba, mun ya mu je kuma yanzu mu yi dai ya zama witir witir. Mun ya mu yi sama ga haka, amma ya zama imma uku ko imma biyar ko imma bakwai haka. To, wayannan yana ga gudugudun irin yadda halin nan yake. Muka yi wannan muka kare, sai mu doke shi mu kawo shi inda za a sa mishi likafani. To, duba, ba wani abu mai wuya ba ne. Farko aka kama mishi ruwa, sannan a yi mishi alwala, sannan a yi mishi wankan hannu na dama, sannan ɓangare na dama, sannan ɓangare na uku. To, in aka ke muka kare wannan, za a doki a kawo kan likafani. Likafani kuma iri yadda muka yi magana, uku ne na mishi. Farkon wannan za a yi mishi zani ne, za a yi mishi zani. Na biyu sai shi a yi mishi riga. Na uku shine wanda ake doka a rufe shi gaba ɗaya. Wanda za a rufe, ya kamata Ya fita sawon ya fi sawon gawan, don a samu a daure ta kafa, a samu a daure ta kai, ya fi shi sawo. In mace ne fa, ya kamata a neme guda fudu na mace, don ana sa mata diko, sannan riga, sannan zani, sannan a sa, ya sunan shi, a sa babban da ke rufewa. To wannan kuma wani lokaci muna buƙata fiye da haka, ba laifi ba ne a yi fiye da haka, in dai buƙata ya zo a yi shi, amma ka yi israf, ka yi wuce gona da iri. In dai inda uku ya isa, ka aje na fudu ko na biyar, inda kuma na fudu zai ka aje na, don addinin Musulunci bai so almubazziranci. Duk abun da ya kamata za a yi, a yi shi cikin kwanci, a yi shi yanda ya kamata, ka a wuce gona da iri. Kamar wani ya ce wai tun da ni babana ne ko aje yadi farin da ake sawa mai kyawun shi ma bai wuce 1000 francs. Shi yake shi zai commande wani ne za a fito da shi Dubai ko ƙasar Laraba, metir guda duka jaka 10 ko jaka 20, wai don zai mutunta baban shi. Wannan wuce gona da iri ne. Kamar yadda mun taba samu nan ga makabira, wasu da aka binne, wasu sun gina kabarin nan, wai don su babansu bai kamata bisa babansu haka ba gina kabarin su. Allah ya sa dai shugabanni suka tashi suka ciya. Dama an fara, mutane sun fara suke so su gina kabarin Dapangu, makabarta Dapangu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shugabanni mu ƙarfin gwiwa su hana mutane. Gaskiya in ka duba yana da wahala ka bi ko nan baka ga inda ake gina cikin kabarin makabarta musulmai shi Dapangu. Wannan dai Allah ya ba mu sa'an shi. Wayan sun fara shi amma an fasa. Yau ba uban wanda ya fi uban wani makabiran nan. Yanda aka bisa kowa, haka kuma za a bisa babanka, ko yaya yake, ko ya mulkin shi, in shi ya yarda mishi doka na Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara muna ƙarfin gwiwa. To shi yasa wannan muka kare, aka sa mishi likafani. Yanzu ya za a doki a je makabira? Mu je, lokaci na tafiya, wurin sallah. Don yanda ake tafiya kuma yana nan, wayanda suke hawa suna gaba, masu tafiya suna baya, masu wayannan duka tsari ne da addinin Musulunci ke sa, amma ba mu lazam, ba mu masa ma mutane a ce dole a yi wannan. Don me yasa? Wani lokaci inda ake dokan gawa da inda ake zuwa yana da nisa, shi da mota. To lokacin da ba mu iya mu ce za mu yi na sunna wani lokaci haka, saboda muna samun damuwa, ba mu iya. Shi a zuwa shiga cikin jama'a ko a bloke hanya, sannan ta sake mutane suna tafiya guda ɗaya bayan ɗaya, ba inda muka yi wanka muke doka gaba ɗaya mu shiga cikin makabarta ba. To wannan muka yi magana, shi wani zo yake, eh, mala yake kaza, to in ba haka ba ne bai, ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Muka zo wurin wankan gawa, ai wurin sallah. Farko menene? A daidaita safu da kyau. Ka yi safu, ana wasa da safu. Kuma ka ga da yawa kowa na so safun farko, kowa na son safun farko, shi a masu har a wuce gona da iri, wani bai so ya je baya. Ya kamata ya kokara samu safu, akalli shi ya samu uku. In ba samu uku ba, samu ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, a samu haka yi yawa. Kowane lokaci safu suka yi yawa, ina da muhimmanci ƙwarai. Bayan mun saya, farkon takbira, Allahu akbar, za a daga hannu sama, Allahu akbar. Bayan ka ce Allahu akbar, shi ka kama hannu. In ka kama hannu, menene karatun da za ka yi? Shi ka yi Fatiha. To ga wayanda ba san Fatiha ba, da wannan kuma mushkila babba ne. Akwai wasu suna sallah shekara 40, shekara 30 ba san Fatiha ba. Akwai su, liman ba haka ne? Akwai mutane suna ba san Fatiha ba. In za su karanta Fatiha, ba za su karanta Fatiha da kyau ba, ba batun sura. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab." Duk wanda bai karanta Fatiha bai da sallah. Muna samu samarai gashi nan kullum yana masallaci, amma yana samun damuwa yake ya je a karanta da shi Fatiha. Da yawa ne aka zo sallah isha ana tafiya wai ba da sallah, kowa na ke, "Ke gaba da sallah, ke gaba da sallah." Ba wanda ke so shiga gaba ka shi karatun shi na Fatiha. Ai bai kamata musulmi bai iya Fatiha ba, don da shi ake fara sallah, da shi ya kamata mutum ya tashi. Menene yau kowa ya kama yaran suka aika sukuru, makarantar na ba so yara su yi karatun makaranta. Kowa sukuru, kowa sukuru, kowa na so yaron shi zama minister, kowa na so yaron shi zama député, kowa na so yaron shi zama directeur na wani société. Amma karatun Alkur'ani na makarantar na, wannan ba wani abu ba ne.
Abun mamaki shi ga mutum makaranta ke kawo nawa, jaka 15 ko jaka 10 ma, yana gan wai ba Larabawa ke biya ba, amma shi je ba da yaron shi 50 mil, so 80 miliyan abun nan. Wa yake maka Balarabe na biyan wani karatun wani yaro ga kasan mu ga?
Ba su biyan masu karantarwa.
Ba su biya. Ya kamata ku sani ba Balarabin da ke biyan malamai, babu. Wai ba Laraba, wai karatu yanzu malaman mu ba mu gane su, yanzu karatun Alkurani ma wai ka biya. Nawa ne kuma ake biya shekara gaba ɗaya makarantar Dapangu? Har yanzu ba mu kai 25 mil ba, yana babu, daga 15 mil, daga 10 mil, daga shi dai kenan. Amma je ga gan bayan ya kai yaro yana biya 50 mil, yana biya répétiteur uku kuma gida 15 mil, 15 mil uku yana biya. Amma wannan bai ga bai da damuwa. Don me yasa? Yana buƙatar yaro na ya zama minister. A waye gari shine dan shi ne minister, dan shi ne president, dan shi ne député, dan shi ne kaza. Shi manta ba ruwan shi hanyar da yaro zai zama liman. Za ka je ka zama liman, ka zama talaka, ba ka biya buƙata, ba wanda ke so a ce yaro shi ya zama liman. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shi yasa irin abubuwan ne yana da babban hatsari. Duba, ku fara duba fatun yanzu, kullun na maimaita maganan nan, kullun na maimaita shi. Wallahi jama'a, za mu inda an waye gari ana neman wanda za su yi qiyamul layl, su zo su ba mutane sallar tarawih, babu. Yau wane ne zai iya saya in ba malaman da muka sani cikin dan waye mu ba? Su da muka san tun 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 su ne har yau wanda zai iya sai karatun Alkurani hifzan, ba da duban Alkurani ba. Ba sabon da suke tashiwa, babu. In su suka tafi, mun zo mu samu masu yanzu masu riƙa Qur'ani za su zo suna karanta. In su suka wuce, ba mu samu wanda zai iya karanta a dubin ma, ba mu samu shi. Don suwa sun zama yan Karachi, su za a kawo wanda bai san addini ba, bai karatun musulunci ba, shine za a zo a samu na limamin gari. Kun so ba ku so ba, kun bi shi don ba ku da wani. Shine zai zama liman, ba ruwan shi da addini, a harkan shi ne aljifun shi ne ke damun shi da matsayin shi na siyasa. Amma sha'anin addini, ya addini zai ci gaba, shi ba maganan shi ba ne. Don me yasa ba kawo wanda ya san addinin musulunci ba? Shekaran da aka ce masallatai ba mu sallah cikin masallatai, menene matsalar da muka samu? Kowa na ba da sallah gida. A kira wane, muna so limamin da zai ba mu sallah gida. A kira wane, limamin da zai ba mu sallah gida. Kuma suna da yara manya manya, biyar, fudu, shida cikin gida, ba wanda suka aika ya je karatu na Alkur'ani mai girma. Hamma wani ya kira ni, wai malam, tun da kaza ka samu muna liman. Nake bayan samu maka liman, yaron ka wane, yaron ka wane, yaron ka wane, yaron ka wane, duka ka je ka sa su sukuru. Wane ne zai yaki yaron shi makaranta yau zai ba ku sallah gidanku? Ai yau shi ma yaron shi zai ba shi sallah gidan shi ne. Nake babu ke ya saya. Nake ba mu ce ku aiki yaran ku sukuru ba, amma ku raba, wasu su yi sukuru, wasu kuma su yi makaranta. Ka kyautata niyya, wallahi Allah ya taimaka maka. Amma ka ce yaran ka duka she sukuru, she sukuru, she sukuru, she sukuru, Allah subhanahu wataala ya rufa muna asiri. Shi yasa wannan yana da babban hatsari. Duk yaran ka kana sa su sukuru, eh, su yi karatu. Sannan farkon takbira za ka karanta suratul Fatiha. Fatiha kadai, ba wai shi an kara sura ba, Fatiha kadai za ka karanta takbira na biyu. To yanzu takbira na biyu, in ka ga dama ka tada hannunka, in ka ga dama ka tada hannunka. To wayanda ba su tada hannunsu kuma suka yi Allahu akbar, shi ga kanshi Allahu akbar, shi haka. Wa yake ana haka? Kai dai ka ce Allahu akbar kawai, Allahu akbar, shi kanshi ba wannan. Kai dai ka ce Allahu akbar. Yanzu me za ka karanta? Bayan ka karanta Fatiha, shi ka karanta salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad, har ƙarshe. To shi ma wannan in aka cire, a yi layi a cire wanda suka yi salatul Ibrahimiyya cikin al'umma Annabi, shi ma mun kawo babban matsala. Gaskiya nake gwadawa, don abun mamaki za ku tada sallah, shi ka ce to wani tayar muna sallah. In ya tayar sallah, shi ka ganka ma shi shekaru da shekaru bai iya tada sallah. Akwai malamai gari, akwai almajirai gari, amma wannan bai dame shi ba. Shi wannan ba kawai Allah karɓa kawai. Ya kamata ka tambaya menene salatu Ibrahim ya kai ka gane Fatiha mai kyau, kai ka gane. Wallahi yaran mu da muke aika makaranta ma suke Fatiha, su kawai sun zo gida sun su karanta da kai Fatiha cikin ɗakin ka.
Ba wai sai ka je wurin wani malami ba. In kana jin kunya, ka je ka zauna karanta da kai Fatiha bayan shekara 40, bayan shekara 60, bayan shekara 50. To yaron kan da ka aika, ce yaro na zo ka karanta da ni Fatiha, shi karanta da kai Fatiha cikin gidanka. Bayan mun yi salatul Ibrahimiyya, kabbara na biyu kenan. Kabbara na uku, yanzu shi mu yi addu'a. To wannan lokaci ba addu'a batun wanda Annabi karantar da mu, addu'an da ya fita baki mai tsarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kowa iya wannan ba. To ka kyautata niyya, kai addu'a da yarenka. Allah subhanahu wataala yana jin yaren kowa. Amma in kai sigan da ya fita bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi. Wanda ya fita bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi in ka iya. Yanzu shi mu yi takbira na kabbara na fudu. Bayan kai kabbara na fudu, shi ka saya kadan, shi ka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, hannun dama kadai ya isa. Don akwai riwayan da bai da ƙarfin da an yayi hannu hagu kuma riwaya ne, ikhtilaf ne wurin malamai, amma mafi ƙarfi, mafi rinjaye shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, hannu dama ya wadata. Yanzu shi a doci gawa ashe. To insha Allah zuwa gaba za mu yi bayani wayansu kurakuran da muke kuma wurin bisa gawan, yawan surutu, yawan magana, yawan kaza. Bayan an kare kuma shi ya zan malami zai kama yana so yi dogon wa'azi, dogon wa'azi. Don cikin malamai akwai wa'ansu inda suke da istirad, inda suke so su gwada suna dafa gushe makabarta. Ba mutuwa ya isa wa'azi ba. Annabi wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai mu sa mu yi mishi addu'a. Ud'u li akhikum wa salu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Annabi yake mu yi addu'a ga dan uwan mamata, wai mu yi mishi addu'a, mishi fata dace, wai yanzu ga za a tambaye shi. Ku yi addu'a, ku doki lokaci mai tsawo ku yi mishi addu'a, ba yawan wa'azi ba, ba yawan commentaire ba, a yi mishi addu'a. Bayan muka kare addu'a, lokacin nan kowa ya iya ya fita makabarta. Amma wane ya addu'a, wane ya ce, wane ya addu'a, wane ka yi addu'a, wane ka yi wa'azi, wane ka yi kaza, wane ka yi kaza, wayannan duka ba fili su kenan ba. Ko da ana yi, shugabannin mu wayansu suna yi, mu ba mu ya mu ce ko wurin ba kai ka ce malam ka yi addu'a, shi ka yi shiru addu'a shi wuce. Don ka ce malam ba addu'a, shi ya ce baka mutunta shi ba, ka rena shi. Kuma shi da kanshi ya san ba nake addu'a kuma wa'azi. Zo ya kafa zangon wa'azi, ka ce malam ba wa'azi wuri, ya ce baka mutunta shi ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sannan kuma akwai wasu kurakurai ba a bar shi, ana take ya kamata a gyara su wurin. La yajuzu ta'khir al-bayan an waqti al-haja. Akwai wasu kurakurai kar ku bari, don muna gan kurakurai makabarta, muna tsoron gyara, ka a ce baka mutunta wane ba, ka a ce kai ne wane na nan, mai gidanka na nan, shi bai magana ba, kai za ka yi magana. Shi muna bar abubuwa na nan yana tabatawa. Akwai wasu kurakurai wayannan ba su sani ba, kai malamin da ka sani gyara shi gaba da shi ya zama darasi ma sauran mutane gaba da sun san kama a wani shekara ko wani lokaci da abun ya faru makabartan Dapangu, haka malami ka zai gyara. Don su ma ba sani ba, suna jira malami ya magana. To kai da ka san malamin da ka san hukunci, kai ba ka yi magana ba, wa zai magana to? Amma yanzu mu muna tarbiya, muna tsoron shugabanni, mai shirka zama malamin ka duka ba ka yi magana, ka ce yana nan, shi zai magana, shi zai magana, shi zai magana, shi ma bai magana. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah rufa muna asiri. Shine a gurguje yanda ake ma wankan gawa. Yaya akwai abubuwan da na manta cikin, Allah subhanahu wataala ya karba muna, Allah rufa muna asiri. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Game da batun sallan gawar nan, ya zama yaro ne ko namiji ne ko abu na mace, sallah guda ne ko dai sallah suna nan daban-daban?
Eh, in ya zama na mace, wurin sayawa ne daban-daban, saya kan gawan. Namiji ta wurin kirji ko na mace saka. Amma wurin addu'an sallah, dama'ir namiji ne, akwai damir addu'a namiji, kamar in ka ce Allahumma gfir lahu warhamhu, wannan na miji kenan. Amma na mace ne Allahumma gfir laha, to wannan damir ce, amma sallah irin sallah guda ake masu duka. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Liman kake magana ko ga sauran jama'a?
Liman kade wurin saya wannan, liman zai zo ya saya wurin sadr rajul ko Wurin ƙirjin namiji zai zo ya saya wurin ƙirji, amma dai na mace ne shi ya saya saka wurin ya ke ce ma nan. Eh, sa zata shi kenan. Allah za mu dace. Shi yasa ababen yana da muhimmanci mu gane su. Kaga su da alwala kuma muna gan kamar iya alwala ba wani abu ba ne, wallahi da yawa ba su yi alwala ba. Alwala simple da muke ganin muna duba kamar ba komai ba ne, amma da yawa ba su yi alwala ba. Shi dan kana zama tare da mutane kana lura yadda suke alwalansu. Amma yana nan cikin wannan shekara 40, shekara 30, shekara 20, bai tambaya ba, bai samu wanda kuma zai fadakar da shi ba.
Kamar misali, kamar mutum guda zai mishi wanka, hannu da ya wanke hannu guda guda ko ya zai yi?
In zai mai?
Kamar mutum guda da kace ya yi mishi wanka. Wani ya zai wanke hannun shi, ya wanke guda da yanzu nan ko ya gama haka ne?
Eh, wanke hannuwa.
Hannun gawa.
Eh.
Don mutum guda ne. In zai mishi alwala, in ya hannu da ya kama hannu da dama ya wanke, ya koma haka ko?
Eh mana, yanda kaman gawa za ka yi ma gawa alwala, ka fara hannun dama, kowane gaba ce biyu biyu, ka fara na dama, ka kama hannun nan, ka kama hannun wanka, har ka sa yasosinka cikin yasoshin gawan, ka wanke shi, ka tabbatar ruwa ya taba ko ina, sannan na dama, sannan ka zo na hagu, ka yi mishi wanka, ka tabbatar ruwa ya taba ko ina. In za a yi wankan kuma an yi wankan, in za a yi alwalan, an yi alwalan nan ne normal, kamar yadda ake alwala a je sallah, kamar yadda ake alwala a je sallah. Kar ka zuba ruwa kawai wani ɓangare ruwa ya taba, wani ɓangare ruwa bai taba ba, wannan bai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.